Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da Majalisar Dattawa ta buƙaci da a dinga yin amfani da fasahar zamani wajen daƙile wanzuwar ayyukan 'yan ta'adda da ke cin karensu babu babbaka a faɗin ƙasar nan. Ƙwararru a fannin tsaron na ganin jagorori da wakilan al'umma sun bar jaki ne kawai suna dukan taki, domin akwai waɗansu matakai da ya kamata a ce an ɗauka idan har da gaske ana son tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Idan har duka ya yawa, Bahaushe kan ce na ka ake iya karewa, biyo bayan tarin matsalolin da suka yi wa ƙasar nan ƙawanya. Waɗansu mutane sun ce da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta taimaka ta karya farashin kayan abinci da na masarufi da ke ci gaba da tsefarewa a yanzu, to da babu abin da zai hana su sake bata damar kaiwa ga mataki na gaba a zaɓen 2027. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano ta baiwa alƙalan nan da ke shugabantar kwamitin binciken tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje wa'adin awanni 48 kan su tabbatar da ajiye mukamansu na jagorantar wancan kwamiti ko kuma su game da fushin hukumar ladabtar da alƙalai ta ƙasa. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke makulale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. A ƙoƙarin da take na ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke ci gaba da mamaye sassan arewacin wannan ƙasa, Majalisar Dattawa ta buƙaci gwamnatin tarayya da a koma yin amfani da fasahar zamani wajen daƙile ayyukan 'yan ta'adda. Sanatan kudancin Borno Muhammad Ali Ndume ne ya buƙaci hakan gaban zauren majalisar da nufin ɗaukar matakan gaggawa kan irin hare-haren ƙunar baƙin wake da ake kaiwa al'umma, kwatankwacin abin da ya faru a yankin mahaifarsa ta Gwoza a ƙarshen makon da ya gabata. Wanda kuma bayan doguwar muhawara a ƙarshe zauren ya amince da cewa yin amfani da fasahar zamanin na iya kawo ƙarshen ayyukan 'yan da ƙayar bayan. Kazalika majalisar ta ƙara jajantawa tare da nuna alhini kan harin da aka kai wa mutanen Gwoza, tare da shan alwashin bin dukkanin matakan da suka dace wajen ganin an daƙile hare-haren 'yan ƙunar baƙin wake. Haɗi da ƙara bayar da mahimmanci a yankin tafkin Chadi da dajin Sambisa da kuma hayin dutsen Mandara da ke kan iyakar ƙasar. Amma a wani ci gaban, sojojin saman ƙasar ƙarƙashin Operation Haɗin Kai sun yi nasarar halaka 'yan ta'adda bakwai a jihar Borno. Da yake ƙarin haske ta cikin ƙunshin sanarwar da mai magana da yawon rundunar ABM Edward Gabkwet ya fitar a wannan rana ta Alhamis, ya ce dakarun sojin saman sun afkawa maɓoyin 'yan ta'addan ne da ke tsaunukan Dabewa da Cine ne dukkaninsu a yankin Mandaran. Ko da yake kafin samun nasarar, a cewar Edward, sai da dakarun sojin suka gudanar da wani bincike na musamman ta hanyar yin sintiri a yankin na tsawon 'yan kwanaki, wanda ya haɗar da tantance adadin 'yan ta'addan da ke rayuwa a wannan yanki. Sai dai kuma duk wata nasara da dakarun sojan ke tunani na iya samu akan 'yan ta'addan a yanzu ba abu ne da zai iya ɗorewa ba idan an yi hadani da falsafar masana da ƙwararru da ke fayyace dalilan da ke haifar da ci gaba da taɓarɓarewar tsaron, musamman ma a wannan yanki na arewa. Wanda ko da a kwanakin baya sai da rundunar sojin ta tabbatar da cewa matsi da tsadar rayuwar da aka samu kai a wannan lokaci na daga cikin manyan dalilan da yasa ake samun karuwar matasa da ke shiga ayyukan ta'addanci. Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya ƙwararre ne a fannin tsaron, bayan ya yi waiwaye kan waɗansu dalilai da ke ƙara ta'azzara wannan matsala, ya bujiro da waɗansu hanyoyi da yake ba da tabbacin matuƙar za a ɗauka a kuma yi amfani da su, to babu shakka za a samu sassauci kan yawaitar afkuwar ayyukan 'yan da ƙayar baya ba a jihar Kano kaɗai ba, har ma da arewacin Najeriya.
Tsaro a jihar Kano da ma arewacin Najeriya yana ƙara taɓarɓarewa saboda dalilai da dama. Na ɗaya, matasa da yawa ba su da aikin yi, wanda ke sa su shiga cikin ayyukan ta'addanci da fashi da sauran ayyukan laifuffuka. Sai na biyu, akwai talauci, yana tilastawa mutane shiga aikata laifuka don samun abin rayuwa. Sai kuma na uku, rashin ilimi da wayewa yana sa mutane su faɗa tarkon miyagun ɗabi'u da ƙungiyoyin asiri daban-daban. Sannan sai na huɗu, rikicin ƙabilanci da addini a Wasu yankunan yana haifar da rashin zaman lafiya da tsaro. Sai na biyar, ingantaccen shari'a da hukunta masu laifi na ƙara taɓarɓarewar tsaro. Sai mu je kuma ga ina mafita: samar da aikin yi. Gwamnati da masu zaman kansu, wato 'yan kasuwa masu zaman kansu, su samar da ayyukan yi ga matasa ta hanyar bunƙasa masana'antu da kuma sana'o'in hannu. Sai na biyu shi ma samar da ingantaccen ilimi ga dukkan jama'a tare da koyar da su ilimin sana'a da fasaha, wannan zai taimaka. Sai na uku, yaƙi da talauci. Gwamnati ta ɗauki matakai na rage talauci ta hanyar samar da tallafi da shirye-shirye raya al'umma. Sai na huɗu, haɗin kan al'umma. Ƙungiyoyin addinai da na al'adu, wato kamar masarautunmu na gargajiya, su yi ƙoƙarin haɗa kan al'umma ta hanyar shirye-shiryen zaman lafiya da fahimtar juna. Sai na biyar, inganta tsarin shari'a da tabbatar da cewa ana hukunta masu laifi bisa doka da kuma yadda ya dace, a kuma bisa tsari da kuma daidai laifin mutum daidai hukuncinsa. Sai na shida, horar da 'yan sanda. Gwamnati ta horar da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro don inganta aikinsu da kuma samar musu da kayan aiki ingantacce kuma na zamani. Sai na bakwai, ilmantar da jama'a. Shirye-shiryen wayar da kai ga jama'a kan illar ta'addanci, fashi da kuma shan miyagun ƙwayoyi. To idan aka yi haka, muna sa ran za a samu sauƙin wayannan al'umura. Taɓarɓarewar tsaro a jihar Kano da ma arewacin Najeriya yana buƙatar haɗin kan gwamnati, ƙungiyoyi masu zaman kansu da jama'a baki ɗaya. Tare da ɗaukar matakai masu kyau da haɗin kai, za a iya inganta tsaro da kuma bunƙasa jihar Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya.
Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya kenan, mai sharhi a fannin tsaro da al'amuran yau da kullum. Ba wai a fannin tsaro kaɗai ba, matsalolin wannan ƙasa dai a kullum sai ƙara ta'azzara suke, duk da ikirarin masu madafin iko da ke ganin ana samun ci gaba ƙarƙashin doron demokuraɗiyya da ake yin komai domin al'ummar da ake mulka. Al'ummar da yawansu ya doshi miliyan 230 a faɗin ƙasar, wanda kuma mafi rinjayen kuri'u suka amincewa waɗansu tsiraru ta hanyar ba su amanar jagoranci da wakilci. Duk da yawan mutanen ƙasar da ke riƙe da kambun mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka, shugabanni da wakilai 11,836 kacal suka amincewa ta hanyar zaɓe. Tun daga kan shugaban ƙasa da mataimakinsa a matakin tarayya, har izuwa kan kansiloli da ke ƙananan hukumomi 774 da ke faɗin Najeriya. Wanda ƙididdiga alƙalman waɗanda ke da ikon juya akalar ƙasar ya nuna ba su fi kasan 0.005% ba. Sai ko waɗanda ake naɗawa a matsayin ministoci da shugabannin hukumomi da cibiyoyi da kwamishinoni da masu ba da shawara da kuma mataimaka na musamman a fannoni daban-daban da ke mara musu baya. Waɗannan tsirarin mutane, kamar yadda alamu suka nuna a yanzu, su ne suka fi kowa more arzikin Najeriya fiye da waɗanda suka taru suka ba su wacce dama ta dafe madafun ikon da suke juyawa. Da har ta kai ga saboda hukumar da malam talaka ke sha, ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu ta bakin Hajiya Halima Ilyasu Mandawari ke kuka tare da bayyana takaicin halin da al'umma ke ciki, da ta ce har ta kai ga mutane sun fara tsallakawa cirani makotan ƙasashe. Baya ga taɓarɓarewar zamantakewar aure da ake fuskanta, duka dai a sanadiyar matsi, kunci da tsadar rayuwa.
Irin wannan kunci da takura da azaba da ake gasa wa talakan Najeriya, yau zaman aure ma a Najeriya ne ma ike gagari 'yan Najeriya saboda babu abin da za su ba wa iyalinsu. Tun da shugaban ƙasa Tinubu ya hau ya ƙaƙaba mana wannan magana ta maganan man fetur, wai shi jagaba, dan girman Allah ka dawo ka jawo mu mu dawo baya. Domin wannan kuncin rayuwa, duk duniya ban taɓa ganin ƙasar da ake irin abin da ake a Najeriya ba. Yau a ce ɗan Najeriya wai har zai tafi Nijar, zai tafi Kamar, zai tafi Chadi wai neman abincin da zai ci saboda tsabar matsatsi da takura. A wannan lokacin fa yanzu zamantakewa, auratayya ma a jihar Kano ta ragu. Ni na yi hira ma da wasu masu dalilin aure, suka ce a yanzu ma an daina zuwa neman aure. Ga yara nan da 'yan mata da waye ana zaune. Miji da mata ana zaman doya da manja saboda wannan tsananin rayuwa. To wannan ba kowa ba ne ijawo wa kansa illa talakawan Najeriya. Kalubalen ko talakawan Najeriya, ko kuma in ce na jihar Kano, a ɗauki taliya akan taliya mutum ya je ya sayar da 'yancinsa. To ga irin mutanen da muke zaɓa. Ina kira ga malamai na jihar Kano, ina kira ga sarakuna, ina kira da duk wani mai faɗa aji a Najeriya da jihar Kano gaba ɗaya. Dan girman Allah ku je ku samu shugaban ƙasa Tinubu, ku sanar da shi halin da 'yan Najeriya suke ciki. Musamman malaman mu, kuna daga 'yan kan gaban cewa a je a yi musulun musulun ticket. Kuka iya tashi kuka tafi Nijar don ku je ku sulhunta Najeriya da Nijar, amma duk wannan ukubar da 'yan Najeriya suke ciki, wannan azaba da mata Mu muke ganin bakin ciki yau a jihar Kano har an samu mutumin da ije asibiti matarsa na naƙuda, dan an rubuta masa kayan 3,000 zai siyo wa matar yar madara da ɗan menene da famfa da za a sa a jinjiri in ta haihu. Mutumin nan a nan gurin ya ce ya saki matan nan.
Amma wai me yasa kike so ki alakanta laifin ga ita wannan gwamnati mai ci bacin akwai gwamnatoci da waɗanda suka gabace shi?
Ai wannan gwamnati mai ci cewa ta yi dama za ta ɗora akan abin da shugaban ƙasa Buhari ya yi. Kuma mu zaton da muka yi wa Buhari na alheri shi isa aka rubdugu aka zaɓe shi. Wannan mutumi kuma da izo yanzu abin da ya ɗora mun ga ɗorin ɗorau, domin bala'in da ake ciki a yanzu ya ninnin Kanada. To nan gaba ma kaɗan mutanen mu suka fara gani in dai ba su daina son zuciya a zaɓe a baka ɗan kuɗi ƙanƙane, ko da ike na san shi ma abin da ijanyo taliya ta yi zaɓe to talauci ne. Dama an ƙaƙaba wa mutane talaucin nan ne don kasi wa kansu katabus a Najeriya. Da wannan nake kira ga 'yan majalisunmu, lallai lallai 'yan majalisunmu ku sa shugaban ƙasa ya buɗe boda a shigo da kayan abinci in dai ba so kuke a dinga yanke jiki ana waɗuwa ba. Maganar a cewa za a dinga ba da wani tallafin kayan abinci, shinkafa kwano 2, kwano 5 ko buhu 1 ba zai taɓa sabin ɗin 'yan Najeriya ba.
Hajiya Halima Ilyas Mandawari kenan, shugabar mata a ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu a jihar Kano. Da yake kuma idan dukan ya yawa Bahaushe kan ce naka ake iya karewa, duba da tarin matsalolin ne ya sanya guda cikin matasan da ke rajin nema wa 'yan ƙasar sauƙin rayuwa, wato Comrade Abdulhadi Bello Saraki, ke roƙon shugaba Tinubu ko da ba zai magance komai ba, to ya taimaka ya dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an samu sassaucin farashin kayan abinci da na masarufi. Wanda a ganin baban Sadiq ɗin da hakan za ta samu za su iya baiwa jagaban damar ƙara jagaba a kakar zaɓe mai zuwa.
Tsananin tsadar rayuwa da muke ciki a Najeriya abin yayi yawa, sai dai tunda mu musulmai ne mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ubangiji Allah ka sassauta mana masifu ta ko ina, ba tsaro, ba mai, ba ruwa, ba wuta, ba hanya, ba kwanciyar hankali, kidnapping. Gaskiya wannan masifa da bala'i da ake ciki, Ubangiji Allah subhanahu wataala ka kawo mana sassauci. Allah ka sanya mana mu kasance bayi masu dangana da haƙuri mu fawwala mu Allah. Amma lamarin shugabanninmu gaskiya akwai lama a cikin al'amarin nan. Wannan hali da talaka yake ciki, ina zai sa kansa? Ina kira da babban murya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da duk wasu shugabanni da mukarramai da suke tare da shi, ya kamata a duba halin da ɗan Najeriya yake ciki. An shiga hali na ha'ula'i, wannan masifu sun mana yawa, ga tsadar kayan masarufi. Mu yau da Allah ya sanya shugaba Bola Ahmed Tinubu ya duba harkar farashin nan, mugun tashin farashi ke yi, abin ya riga ya yi yawa. Da Allah ya sa Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari a mana control price, misali a ce an samu sauƙi daga cikin halin da talaka yake ciki na abin da zai saya ya ci, a mana control price. To kaga da Bola Ahmed Tinubu duk wanda ya ce 2027 ma ba zai fito ba sai a yi ja da shi. Amma a wannan halin da ake ciki yanzu, a ce Bola Ahmed Tinubu ya tunanin wai sake wani contestant a 2027, gaskiya talakan Najeriya ba zai taɓa yadda da wannan tsarin ba. Tun da Bola Ahmed Tinubu ya shigo, halin da ɗan Najeriya yake ciki sai dai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya in dai ba a samu sassauci a cikin wannan al'amarin ba, to akwai matsala. Bola Ahmed Tinubu ya tunanin cewa ma wai akwai yiwuwar ya sake contesting. Ɗan Najeriya aka ce ma Bola Tinubu zai sake contesting 2027, sai hankalinsa ma ya tashi, kuma babu wani wanda zai iya ara masa dama ya ce masa zai. Amma da za a samu a sama ma talaka sauƙi daga cikin wannan al'amura, ga tsadar rayuwa, duk abin da ka je siya yanzu an jima sai ya ƙara kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu tsayayyen farashi, babu kwanciyar hankali. Ubangiji Allah ya kare mu daga wannan masifa da ake ciki. Ya kamata shugabanni ku duba mana.
Yayin da matasan ƙasar irin su Abdulhadi Bello baban Sadiq ke mika wannan sako ga jagoran ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Daga ɓangaren masana harkokin mulki da siyasa irin su Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa na hango da a ce masu riƙe da madafun iko za su rage wa kansu bukatu ta fuskar makudan kuɗaɗen da suke kashe wa kai a kuma karkato da kuɗaɗen kan bukatun al'umma. To da babu shakka sauƙi zai samu ga malan talaka daga irin tarin matsalolin da yake fuskanta.
Da albashi da alawus alawus da 'yan siyasa suke karɓa daga matakin zartarwa zuwa matakin majalisa za su iya rayuwa akan ɗaya bisa ukunsa. Don haka idan ana son a samu sauƙi cikin gaggawa a Najeriya, to su raba shi aƙalla kashi biyu, Su sadaukar da rabi, su dinga karɓar rabi. Rabin nan a matakin tarayya a dawo da shi kan tallafin man fetur, a rage kuɗin man fetur a ƙasa. Wannan zai shafi kusan komai na tsadar rayuwa ya zamana ya yi ƙasa. A matakin jiha kuma, da gwamna da kwamishinoninsa da 'yan majalisar jiha, in suka ba da rabin abin da suke samu, shi kuma a kai shi ayyuka na musamman. Kowace jiha ta duba abin da ifi damunta, waɗanda ilimi ya fi damunsu, da waɗanda aikin noma ya dame su, da waɗanda kiwon lafiya ya dame su, da waɗanda gine-ginen hanyoyi ya dame su, a saka wannan kuɗin a cikin wannan ayyukan maza-maza a cikin gaggawa. To yanzu nan wannan ayyukan za su ta haifar da je ka ka dawo da ayyuka daban-daban da ciniki da sufuri da sauransu, ta yanda yanzu nan kuɗi zai zagaya a hannun mutane. Can kuma ga farashin kayayyaki ya sauko saboda rage kuɗin man fetur. Yanzu nan ta yi rayuwa ta yi sauƙi wa 'yan ƙasa. Wannan ita ce shawarata, duk da wahalar aiwatuwarta saboda yanayin shugabannin da Allah ya jarabci 'yan Najeriya da su.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, malami a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Amma wani ɓangare da gwamnatin tarayya ke ganin na iya rage wa 'yan ƙasa raɗaɗin rayuwar da suke fuskanta shine rabon tallafin kuɗi da kayan abinci, wanda Ibrahim Falke ke cewa ba su hango wata hanya mai ɓullewa ba game da wannan mataki da gwamnatin ke shirin ɗauka. Tunda dai akwai tarin abubuwan da ya kamata a ce gwamnatin ta fi mai da hankali a kai.
A madadin ƙungiyar Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba ya yi takwas. Muke kira ga gwamnatin tarayya, in dai da gaske take yi magana cewa za a sai hatsi a taimakawa da mutane, to ya zama wajibi mai girma shugaban ƙasa ya ba da dama a fita waje a siyo abincin nan a kawo shi cikin ƙasa a taimakawa da 'yan ƙasa, ko kyauta ko a karya farahi a sai musu. Amma yau shugaban ƙasa, idan ka ba da kuɗaɗen nan ka ce wai a sai abinci domin a taimakawa talakawa, kuma abincin Najeriya wanda talakawa suke saya suna ci, ko a sayar ko a ba da yi kyauta, 'yan kasuwan nan dai su ne za su zo su ba da kuɗi a saya abincin nan, a ƙara mana bala'i akan bala'i. In kuma gwamnatin tarayya da gaske take taimakon talakan take so ta yi, to ya kamata dajikan nan da 'yan ta'adda suke ta'addanci a sa katafila duk ta ɓarje su. Gwamnatin tarayya ta ɗau matasan nan namu haya su je su yi mata noma, ta dinga fiyan su, ta tara abinci, ta zo ta karyawa da al'umma su dinga saya. Amma magana ta ce za ta ba da kuɗi, yanda ta yi mana dodorudo wancan karan, ta zo ta saya hatsin da wanau 'yan wata jihar, 'yan Zamfara, 'yan Kaduna, 'yan Zaria, duk har da 'yan kuɗin ma suka zo suka saya abincin. Yanzu aka bar mu yau shinkafa kwano ₦4,000 ce ba da 400. Yau ina gaya ma gero fa abin ₦70 yau ya zama ₦2,400. Yau dawa ta tafi 2,400. Mai girma shugaban kasa, idan ka kuma ba da wani kuɗin aka zo aka ƙara he sai wannan wato abincin na kasuwa, to nawa za mu sai shinkafa kenan, nawa za mu sai masara kenan 2027? In dai gwamnati ba ta gaske take ba, ta yi tsarin da take so, mu ma za mu yi tsarin da muke so.
Ba su tallafa muku ba kun koka, an tallafa muku kuna koka, ko ina kuke so ku sa kanku ne?
Gwamnati ta ba da dama a yi oda abinci a ƙaro mana. Yau ka je da wanau ka gani yanda ake loda gero da dawa da masara ana fita da shi ƙasashen waje. Yau Adamu, kai naka na cikin gida bai ihe ka ba, saboda rahin basira ana ɗauka a fita da shi waje. Wannan wace irin gwamnati ce ta tarayya? Duk da mun san tsarin da ake yi, in dai ba za a dawo da tallafin mai ba, Tinubu 2027 ko kana so ko baka so sai ka ci ƙasa.
Ya ci ƙasa kamar ya?
Wallahi sai ya faɗi.
Waye zai kada?
Mu 'yan Najeriya, in dai mutum ba rabin ganan ba ne, ba wanda zai ɗauki ƙuri'arsa ya dangwala wa Asiwaju Bala Tanimu yana sayan kwanan shinkafa ₦4,200.
Abin da kana daga cikin waɗanda suka tallata shi.
Da kyakkyawan niyya muka tallata Tinubu, yau ya zo daga cewa ya zama wai shugaban ƙasa, Tinubu ya ce ya janye tallafin mai. In ba dan ɗan Najeriya ya zama kyan lami ba, da daga wannan lokacin mun fito mun yi yadda muka yi wa Jonathan, ai da yanzu ba mu shiga wannan halin ba. Su ma talakawan suna da laifin su. In dai za ku ana jan ku kuna bi kaman wato kannuka, haka za ku zauna ku tabi, kuma wallahi wahala ba za ta ƙare a Najeriya ba, sai dai kowa ya nemi likafani da tukunya domin tafiya ta ƙare.
Ibrahim Falke kenan, shugaban kamfanin cika ɗan construction a Kanon Dabo. Daga ɓangaren wakilan al'umma da ke ƙoƙarin sauke nauyin da al'umma suka ɗora musu kuwa, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan ne ke aika saƙon godiya ga dukkanin waɗanda suka yi uwa da makarbiya wajen dafa masa kan buƙatar samar da cibiyar lafiya da kwalejin fasaha ta tarayya a garin Rano. Wanda a wannan lokaci wakilin ke cewa majalisar dattawa ta amincewa.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da inuna mana wannan rana wacce majalisar dattawa ta amince da dokokin da na daɗe ina kansu, kuma Allah cikin ikonsa yau Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari, majalisa dattawa ta amince. Godiya ta musamman ga shi da single Sanata Godswill Akpabio, shugaban majalisar dattawa, da mataimakinsa Sanata Barau Jibrin, da babban sanatan mu kuma abin alfaharin mu Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila, wajen dagewa da i da tsayawa da i aka tabbatar da wannan dokoki sun samu shiga. Kuma alhamdulillah, insha Allahu, na san mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai sa hannu a waɗannan dokoki, kuma wannan makaranta tamu da wannan babban asibiti, Allah ya Allah zai ƙara tabbatar mana da su. Muna godiya ƙwarai ga ɗaukacin 'yan majalisar dattawa, wato sanatocin Najeriya gabaki.
Right Honorable Kabir Alhassan kenan, wakilin Rano, Kibiya da Bunkure a zauren majalisar tarayya. Daga ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, kansilan Gyaɗe-Gyaɗe ta Kudu ne ya bi sahun gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf wajen tabbatar da inganta fannin ilimi a faɗin jihar Kano. Dalili kenan da Honorable Ibrahim Salisu Ibrahim ya kai wata ziyarar bazata a wata makarantar firamare da ke wannan yanki. Har ma yake bayyana gamsuwa da jin daɗin irin rawar da malaman wannan makaranta ke takawa wajen ganin haka su ta kai ga cimma ruwa.
Assalamu alaikum. Yawa irin ziyara da mai girma gwamna yake kaiwa zuwa ziyarar bazata makarantu, zuwa asibitotuwa da guraren ayyuka ma'aikatu. So cikin yadda Allah yau ni ma gani a matsayina na kansilan riƙo mai wakiltar Gyaɗi-Gyaɗi Kudu a ƙaramar hukumar Tarauni. Na kawo ziyara makarantar Gyaɗi-Gyaɗi Firamare, inda a ziyarar da ne mun haɗu da malamai da ɗalibai, mun shiga ajujuwa, mun ga yadda harkar koyo da koyarwa yake ciki. To alhamdulillahi mun ji daɗi inda mai girma headmaster makarantar, inda na same shi da inda ya karɓe mu hannu biyu da inda ya nuna mana duk abubuwan da ake yi, kuma abin da yake kira da gwamna yana godiya a bisa jajircewa da gwamnatin jihar Kano take yi, musamman shi mai girma gwamna. Yanzu a nan a blog ɗin da nake a cikin blog ne wanda mai girma tsohon gwamna jagora Dina da Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi gina shi a wannan mazaɓar ta Gyaɗi-Gyaɗi Kudu. Yau ga ni a ciki, ga ɗalibai a ciki, ga tebura nan, ga komai na koyo da koyarwa. Muna godiya ga mai girma gwamna a bisa wannan dama da ya ba mu na mu taimaka mai mu taya shi aiki. Muna godiya da ciyaman ɗin Tarauni Honorable Abdullahi Ibrahim Mai Kano da Kanan Kwankwasiya. Muna godiya ga jagoran ƙaramar hukumar Tarauni Injiniya Suleiman Sani da shauran jagorori.
Honorable Ibrahim Salisu Ibrahim kenan, kansilan Gyaɗe-Gyaɗe ta Kudu daga ƙaramar hukumar Tarauni. Daga wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Simon Amobeda kuwa, kotun ce a yau ta yi umarni ga shugaban kwamitin da aka kafa domin bincikar tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan su gaggauta sauka daga shugabancin kwamitin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya miƙa musu. Da yake zartar da hukunci, mai shari'a Simon ya baiwa alkali Faruk Lawan da mai shari'a Zuwaira Yusuf awanni 48 kan su sauka daga shugabancin kwamitin binciken, ko kuma hukumar ladabtar da alkalai ta ƙasa ta dakatar da biyansa albashi. Idan dai za a iya tunawa, tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya shigar da karar hukumar shari'a ta ƙasa da gwamnatin Kano da mai shari'a Faruk Lawan da kuma takwararsa Zuwaira Yusuf, da nufin a dakatar da kwamitin da gwamnatin Kano ta kafa ci gaba da bincikar da ake masa. Wanda a wannan rana mai shari'a Simon ya tabbatar da kuskuren baiwa alkalai shugabantar wani kwamitin bincike da bai shafi fannin shari'a ba.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango, sai ragowar abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu, Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.